العلم قال الله قال رسوله قال الصحابة هم أولو العرفان.
الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya sake da mu domin ci gaba da karatun littafinsa mai albarka a wannan unguwa ta Fage, wanda a yau muna 14 ga watan Jimadal Ula, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya daidai da 17 ga watan 12 shekara ta 2021 Nasraniya, wanda muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Insan, wanda tun da farkon sura Allah ya fara mana bayanin mutum ne da halittarsa, sannan daga baya ya yi mana bayanin ‘yan aljanna da halayensu da ‘yan wuta da halayensu. A yau za mu tashi a aya ta 24. Na me Allah ya ce, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فاصبر لحكم ربك ولا تدع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
نعم. Allah subhanahu wata'ala bayan ya bayyana mana halin ‘yan wuta, wanda bai fi a ayoyi guda biyu ba ko? Sai ya ci gaba da mana bayani akan alamomi na ‘yan aljanna. ‘Yan wuta aya ɗaya, Allah ta inna atadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Shikenan sai aka fara zancen al'abrar, masu tsoron Allah, tun daga aya ta 5 har zuwa aya ta 22. Kenan wajen aya 17 Allah ya yi mana bayani akan ‘yan aljanna domin a kwaɗaitar da kai ka dage kai aiki irin nasu don ka rabota duniya da lahira. Bayan Allah ya gama mana da annabinsa wannan jawabin, sai yake so kuma ya sake mana wani jawabi wanda yake da alaka da wancan, domin ka san aljannan nan ba a shiganta sai da aiki, aikin kuma sai da littafinsa subhanahu wata'ala. Wutan nan abin da ke sanya a shige ta shine kangarewa yin aiki da abin da Alƙur'ani ya zo da shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Yace hakika mu ne muka saukar da alqur'ani akan ka saukarwa. Manufa ya faɗa haka ne domin tunawa abin da yawa manzon sallallahu alaihi wasallam na ni'ima.
Na cewa Allah ya saukar masa da Alƙur'anin nan mai girma. Wannan ya nuna girman annabin da girman abin da aka saukar ko? Shi annabi ne mai girma, Alƙur'ani ma mai girma. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya karrama shi ba tare da wani abu da ya bayar na cin hanci ko abu makamantansu ba. Allah ya duba ya ga ya cancanta, domin Allah subhanahu wata'ala shine wanda yake halitta ya zaɓi wanda ya so cikin halitta ya aiko shi a matsayin manzo ko ya bashi imani bisa falalarsa da rahmarsa subhanahu wata'ala. Sai Allah ya ce fasbir li hukmi rabbika, ka yaƙuri da hukuncin Ubangijinka, wala tuɗa minhum asiman aw kafura, kada kai biyayya da mai zunubi ko mai yawan kafirci daga cikinsu. Manufa fasbir li hukmi rabbika, ka yaƙuri daga da hukunci na Ubangijinka. Ai kamar yadda Allah subhanahu wataala ya fifita ka ya saukar ma da Alƙur'ani, to ka yaƙuri akan me? Akan hukunce-hukunce na Allah da abin da ya kaddara. Ka yaƙuri akan me? Duk abin da Allah ya hukunta ko ya kaddara ma kyakkyawa ko mummuna, kasancewa lalle haƙiƙa kyakkyawan abin da Allah subhanahu wata'ala ya hukunta ma zai same ka ko mummuna. An gane? Da aka dagewa za ka yi da haƙuri, musamman haƙuri akan abin da Allah ya hukunta cewa me? Cewa duk wanda ya zo da gaskiya, Allah subhanahu wataala ya sanya maƙiya wanda za su yi faɗa da gaskiyar nan. Wannan hukunci ne Allah ya kaddara haka har ƙarshen duniya. Allah ce ja alhaqu, sai ce wa zahaqa albatil. Gaskiya ta zo, ƙarya ta rushe. Wannan ya nuna ma dole da gaskiya da ƙarya a kowane zamani. Sai dai wani lokacin gaskiya ta yawa, wani lokacin kuma ta yi ƙaranci, wani lokacin ma'abotan gaskiya su yawa, wani lokacin su yi ƙaranci. Amma dole ne ka yi haƙuri akan haka, kamar yadda Allah ya mana labari, ya ba mu labari a ayoyi da dama, yake gaya mana cewa idan Allah subhanahu wata'ala ya aiko manzanni masu da'awa suka zo suna wa'azi, sai me? Sai wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwan shayatinal insi wal jinni. Allah ce haka nan muka sanya kowanne annabi shaydanu na mutane da na aljanni, shaydanu duk gaba ɗaya. Yuhi ba'dhum ila ba'din zukhrifal qawli ghurura. Allah ce sashe yana yi wa sashe wahayi, yana masa ishara da magana wadda za a ƙawata ta domin me? Domin a rudar da mutane. Allah ce walau sha'a rabbuka ma fa'alu, da Ubangijinka ya so da ba za su aikata haka ba. An gane? Wannan ya nuna ma me? Bayan da za a mai da'awa ya zo ya da'awa wai ya zo na lafiya, dole sai ya haɗu da maƙiya. Maƙiyan ma sai ya fara haɗuwa da na cikin gida, wanda su ne suka fi ba shi wahala. A cikin gidansu ba mamaki, a nan za a fara yaƙarsa kafin a zo waje su ma kuma su yaƙe shi. Sai rasa wai yaya zai yi ne, kamar yadda hakan ya faru ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Abu Jahal, su Abu Lahab, duk ƴan uwansa ne ko, amma su ne suka fara yaƙarsa akan da'awa. Shi yasa Allah ya ce fasbir li hukmi rabbika, kai haƙuri da hukuncin Ubangijinka. Abin da ya hukunta ma na isar da sako da cutarwar da za a yi ma zai same ka. Haka nan abin da ya hukunta ma na cewa idan kai haƙuri zai kawo, zai baka mafita, za ka kasance kai ne mai cin nasara, shi ma wannan abin zai same ka. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisai ya mana bayani akan dagewa da addu'a, ko da kaddara za ta zo ma da sauƙi. Yace la yaruddu alqada illa du'a. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba abin da yake mayar da abin da Allah ya hukunta sai addu'a. Yace wala yazidu fil umri illa albir, ba abin da ke ƙara rayuwa albarka da yawa sai yi wa Allah biyayya. Yace wani lokacin mutum zai kasance Wata musiba za ta dimfaro shi sai ya addu'a, sai wannan musibar da addu'a su yi ta kokawa har zuwa tashi alƙiyama. Kai ka ma jima da mutuwa, ka baka ma su san suna can suna rigima, sai na same shi biki isa ba, sai na haka, kai ka ma wuce shi kenan. Sai sa dagewa da yin haƙuri duk wajen ibada ta Allah subhanahu wataala. An gane? Wajen ibada, wajen mu'amala da mutane, wajen abin da Allah ya hukunta ma, bala'i ya same ka kai ta ba da labari, kai ta raki ne wannan, kai istirja'i, ka roki Allah ya canza ma da mafi alkhairi, ka koma zuwa ga Allah, sai ga Allah ya maima. In kuma saboda wani abu ne da ka aikata na laifi, sai ka kiyaye, ka gyara, ka tuba ga Allah, sai Allah ya yaye ma. Ina fata an gane. To da haka mi haƙuri akan me hukunci na Ubangiji subhanahu wata'ala. Yace fasbir li hukmi rabbika, ka haƙuri da hukunci na Ubangijinka. Yace wala tuti minhum athiman aw kafura, kada kai biyayya dawa mai yawan zunubi ko mai yawan kafirci daga cikin su, kamar yadda Allah manufa la tudil kafirina wal munafiqina, kada kai wa kafirai da munafikai biyayya. In aradu saddaka, idan sun zo su kautar da kai amma unzila ilaika, akan abin da Allah ya so kan maka. Yace bal balligh ma unzila ilayka min rabbika, yanda ma abin zai kasance a'a kamantar da su, kai dai ka isar da abin da Allah ya so kan maka. Yace wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, fa inna Allah ya'simuka, Allah zai kiyaye ka minan nas, daga mutane. Yace fal ithmu huwa ko fal athimu huwa al fajir fi af'alihi, wal kafur huwa al kafir qalbahu. Yace shi al athim da Allah ya ce wala tada minhum athiman, kada kai biyayya daga cikin su na al athiman mai yawan zunubi, sai ce shine al fajir, fajiri a wajen ayyukansa, manufa ayyuka yake na fajirci, na saba Allah subhanahu wataala. Malai ya ce al-kafur, abin da ake nufi da al-kafur shine al-kafir qalbahu, wanda zuciyarsa ta kafir, ta butulcewa Allah. Duk wani abin da ya zo daga wajen Allah, Allah yana so a aikata kaza, ba ruwansa, ba zai ba. Sai so yake a ce Allah yana son kaza, shi ya saba. A san da mutanen da aka ya Ustaz wai me kaza kaza, to ba za a yi ba. Shi kawai so yake saba saboda ya ba Ustaz haushi. An gane? Shi ko bai san abin da yake cutar kansa ba yake ba, yana fusatar da Ubangiji subhanahu wataala. Yayin da suka haɗu ba zai ji daɗi ba, saboda ya maida al'amari na Allah ne wasa, kamar yadda Allah ya ba da labarin kafirai da munafikai cewa mai ittakhadhu dinahum huzwan wa la'iba, ko sun ɗauki addinin sa a matsayin abin izgilanci da wasa. Na'am, Allah ya ce wadhkur isma rabbika, ka ambaci sunan Ubangijinka bukratan wasila, da safe da yamma. Manufa farkon yini da ƙarshensa shine bukratan wa asila. Ka ambaci Allah subhanahu wataala. Wannan yana nuna mana falalar ambatan Allah a koda yaushe, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance kana yadhkurullaha fi kulli ahyanihi, kamar yadda Aisha ta faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ambata Allah a duk yanayin da ya tsinci kansa, kowanne lokaci. Haka nan wannan na sake nuna mana falala ambata Allah farkon yini shine bayan fitowar alfijir, da ƙarshen sa shine ka iya cewa bayan la'asar, khususan yawan yin al'azkar wanda suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani zuwa ƙarshe. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma falalarsa, duk wanda ya faɗa da safe, manufa bayan asuba, ya mutu kafin ya kai yamma, shi ɗan aljanna. Wanda ya faɗa da yamma ya mutu kafin gari ya waye, shi ɗan aljanna ne. Kaga falala ta yi yawa in tana yin yawa, amma da yake falala daman ta Allah mai yawa ce, ramarsa yalwatacciya ce subhanahu wata'ala.
Haka ga duba yace duk wanda yace astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, Nabi sallallahu alaihi wasallam yace duk wanda ya faɗi wannan, yace za a gafarta masa zunubansa ko da sun kasance yawan kumfan kogi. Haka nan wanda yace ga sunan kala kala addu'o'in da suka tabbata, addu'o'in da suka tabbata daga wa? Daga Annabi sallallahu alaihi wasallam safa da yamma. Da haka Allah ya ce ka ambaci sunan Ubangijinka, ya ce safe da yamma, safe da yamma. Da haka kakkai wasa wajen ambatan sunan Allah ko da yaushe, dinga tasbihi, istighfari, hailala, salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, karata alqur'ani. Bal ka kasance kamar yanda za ka yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance cewa me yana ambatan Allah a duk halin da yake ko da yaushe. Wani ya zo ya nemi wasiya wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kakkafa harshenka ya bushe daga me? Daga ambatan Allah subhanahu wataala. Ko da yaushe ambatan Allah, ambatan Allah shine zakiru na gaskiya. An gane? Zakiru na ƙarya shi kuma yawo yake na ihu. In ya zo nan ba kuwa sai ya shiru, in ya je can Allah sai fara ihu. Sa zakiru samu abin da yake so sai ɗau hannu ya wuce. Yayin da ya wuce can ba kuwa sai ya shiru. Kaga dan mutane yake ba dan Allah ba. Kuma in ma dan Allah yake, Allah ba zai karba ba. Saboda duk ayyuka wanda suka kasance na da'a sai sun cika sharaɗi guda biyu bayan imani da Allah subhanahu wataala. Shine kai dan Allah. In yayi dan Allah to kuma kai bisa koyi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka annabi zakir ne ko Abubakar zakir ne, Umar, Uthman, Ali. Kaje wai wani daga cikin su ya haukace da za a ce wai ai Allah annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka ambaci Allah har sai an ce da kai mahaukaci. Da haka kana ce yana Allah kaza, kaga mahaukaci sai kyalkyale dariya, annabi yayi gaskiya. Wani fa yanzu ya kai lokacin kana zuwa kai magana sai ce ai hadisin ma yana Bukhari. Kana zuwa mai da Bukhari bai ma taɓa ganin sa ba, sai fara ma inda inda da kwane-kwane. Wannan ƙarya ne. Ambatan Allah, ala bi zikrillahi tatma'innu alqulub. Allah ce ku fadaka ku sani cewa da ambatan Allah zukata suke me? Suke nutsuwa, suke samun nutsuwa. Yadda jikinka ba samun ƙarfi sai da abinci, to zuciya ba ta samun ƙarfi kwata-kwata sai da ambatan Allah. Abin da ke ƙarfafa zuciya shine me? Ambatan Allah subhanahu wataala. Al-Imam Sheikhul Islam Ibn Al-Qayyim, Allah subhanahu wataala ya gafarta masa, yace yana ganin malaminsa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya gafarta masa, yace an idar da asuba sai zaman sa har sai rana ta daga sosai, wajen 8 zuwa 8:30 tun asuba yana ambatan Allah. Yace wata rana kawai na tausaya mai, nace aka makalla waɗannan abubuwan fa sun yawa, ambatan Allah da ake yana yawa kenan ko? Sai yayi dariya yace hadihi ghudwati, hadihi ghadwati ko gudwati. Yace wannan ai shine abincin safe na. Yace in ban yi wannan ba, yace faduwa zai. An gane? In bai ambaci Allah faduwa zai tashi ba ƙarfi, saboda ambata Allah yana tafi da kasala. Kamar da muka karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam a baya, cewa wanda ya tashi yayi sallah, da ya tashi da dare ya ambata Allah, yayi alwala, yayi sallah, za a karɓi addu'arsa da ibadarsa, sannan zai tashi washe gari nashid, yana da nishaɗi. Amma wanda bai ambata ba zai kwana daman shedan ya masa kulli guda uku, ya tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai tashi kaslan, mai yawan kasala. Ana wallahi tashi mutum to in an ji mamaki saboda mai rashin ambatan Allah. Da haka mu dage da ambatan Allah subhanahu wataala. Shi yasa sai kai mamaki waɗannan malaman ma wanda suka rubutu a musulunci shekarun su nawa, wannan an baka littattafansa sai kai mamaki.
Wai duk wannan shi ya rubuta, eh, kuma yana yin wa'azi, eh, kuma yana neman kuɗi, eh, kuma yana ga to wannan lokaci yake wannan. Sai kai mamaki. Su baccin da suke kawai suna bacci na buƙata. Kai yanzu ka kwanta 8 a garin kai sanyi daɗi, kai ta buga. An shi ya ɗanyi zuwa 10 sai ji baccin ya isa, zuwa 11 kawai ya miƙe, karatu, rubutu, sallah, istighfar. An gane? Sai ga ƙanƙanin baccin kaɗan ya ishe su daidai buƙata. Amma kai kayi tun 8 ba, mutum kamar mahaukaci ko 9, ha ya yi ƙoƙari ya je asuba. Tun ana idar da asuba ma har ya fara gyangyaɗi. Yana zuwa ha ana sanyin nan 9:30, 10 sannan ya tashi. In ka lissafa rayuwar tasa da a bacci ta ƙare. Ko ba haka ba? A bacci ta ƙare gaba ɗaya. Tun da ka lissafa daga ƙarfe 9 ya kai wata ƙarfe 9 ba aƙalla kenan, ya yi awa 12. To ragowar awa 12 kuma da wahala ya awa 3 ta ibada ga Allah subhanahu wataala. To me zo yi duniya? Bacci ko bauta? Za ka miyo kanmu faɗa. An gane? Miyo kanmu faɗa. Na'am. Allah ya ce ku ambaci Ubangijinku da farkon yini da yamma, manufa safa da yamma. Sai ce wa minan laili, tunda an mazancan farkon yini ko bayan asuba kenan, bayan fitowar alfijir, da ƙarshen sa bayan yaushe, bayan la'asar. Wasu malaman yaushe ake azkar na yamma? Wasu malaman suka ce tun daga azhar ake yi. In kai da azhar yayi, kai da la'asar yayi, in ka manta bayan magariba kai, duk ba laifi. An gane? Na'am. Da haka Allah bayan ya kwadaitar da mu da ambatansa da safe da yamma, to dare fa sai Allah ya ce wa minal layli, sannan wani yanki na dare, fasjud lahu, kai sujjada ga Allah subhanahu wataala, wa sabbihu, kuma ka tsarkake shi lailan a dare tsawilan mai yawa. Malam Ibn Kathir ya ce wannan kamar yadda Allah ya ce wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan laka, yayi daidai da wannan aya. Wani yanki na dare kai sujjada ga Allah nafilatan laka, manufa ƙari ne, ƙarin ladarka ne, nafila ƙarin lada. Saboda me? Yawan yin ibada asa ayyaba ataka rabbuka maqaman mahmuda, ya ce yiwuwar Allah ya tayar da kai a wani me, wani matsayi abin yabo, shine me? Shine samun babban ceto wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi. Haka nan wannan kamar faɗan Allah ne, ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila, ya kai mabocin wanda yake lulluɓe da mayafi, qumil layla, lokacin bacci ya ƙare, tashi da dare, illa qalilan, sai dan kaɗan kai bacci ka biya buƙatar ka da iyalanka. Nisfahu, ko dai ka raba daren gida biyu, aw inqus minhu qalila, ko kuma ka dan rage dan kaɗan, duk kai ta ibada. Aw zid alaihi, ko kai ƙari ma akan rabin. Me za ka yi? Wa rattilil qur'ana tartila, ka karanta qur'ani karantawa. Ya za ka karanta alqur'anin? Za ka karanta shi a cikin sallah, za ka karanta shi a wajen sallah. Duk yanda kai da dare abin da ake so ibada. In kai niyya ta ci ta salati, in kai niyya yi ta sallah, in kai niyya yi ta karata alqur'ani, in kai niyya yi ta istighfari, haka duk wani abu na da'a ga Allah ana buƙatar ka yi shi a cikin dare. Ko in ka gaji da tsayuwar sallah, dawo karata alqur'ani. In ba za ka iya sallah a tsaye ba, yi rabi a tsaye rabi a zaune. Ko kai yanayin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam wani lokacin yake sallah, in ya kabbara sai zaman sa, sai tilawa yayi, in zai yi ruku sai tashi, sai dan aya biyu uku sai ruku'in sa, ya dago ya sujjada, in ya miƙe zaman sa ya ta karatun sa. Daga baya in zai ruku ya miƙe. Ibada ba wasu ake ka azabtar da kanka ba, sai ka gama ka ce yawwa na ji kafata ta ɗauka, lada ya samu. An gane da wasu haka suke ganin ibada, an sha wahala sai an fi samun lada.
Sai sa za ga wasu wawaye kamar 'yan Kadiriya sai ka mun sha rana mun sha wuya, Allah sa mu ga Abdul Qadir. Kaga ka gaishe ko me zai ba? Me zai ba? Ba abin da zai ba. Shi kansa ta kansa yake. An gane? Yi masa addu'a, mutumin kirki ne, Allah ya gafarta masa. Yanzu shi ya fi buƙata ta akan yanda nake buƙatar sa. An gane? Saboda me? Saboda shi yanzu ba abin da zai iya wa kansa na ƙarin lada ko na istighfari rage zunubi. Amma ni ba ina da dama, Allah ya bani wannan dama. Na nema kaina lada, na kuma nema Allah ya yafe min zunubi, sannan na nema wani ma gafara. An gane? Amma wannan sai wai mun sha rana mun sha waya, Allah sa ba ga Abdul Qadir bai zai ba. An ga ba shan rana da wahala da wuya, wannan yana nuna cewa wai an samu lada kenan, alhalin ma aikin ba a yi shi akan sunna ba. Da haka Allah ya ce wa minal layli, daga wani yanki na dare, fasjud lahu, kai sujjada ga Allah. Wannan ya nuna mana falala ta me? Yawan yin sallah, yawan yin sallah, musamman sallah ta nafila, tunda akan ta ake magana. Ka duba da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin mutane 70,000 masu shiga aljanna ba tare da azaba ko hisabi ba, mutane 70,000. Ukasha bin Mihsan, Allah ya gafarta masa ya ƙara yadda a gare shi, sai ya ce ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, roƙan mun Allah na kasance cikin su. Sai ya ce kana daga cikin su. Ya ce amma ka taimaka mun kai ma a karan kanka da yawan sujjada, yawan nafila, saboda nafila yawan yin sallah sababi ne na shiga aljanna. Yawan yin nafila, mu kula, yawan yin nafila. Kan mu kasance irin waɗanda ba sa zuwa masallaci sai an tada iqama. Wannan ba daidai ba ne. Ka je kafin a tada iqama kai nafila ka jira. Bal kai abin ma da yafi wannan me kenan? Ka je kafin ma a yi kiran sallah. A rawaito cewa wata mata cikin magabata ta to masallaci, ta fara alwala kafin a kiran sallah. Sai na bawan Allah ya ganta ya ce ai ba a kiran sallah ba. Sai ta ce kai, wace irin gafala ce ta za ta ɗebe ni har sai na jira Ubangiji na yayi kira na? Ai gwanda na je kafin ya kira na, kafin a ce hayya ala sala ta kai kanta. An gane? Istidadi, ƙoƙari na shiri. An gane? Haka aka rawaito daga wasu cikin magabata, sai ce idan ka ga mutum, Allah ya kiyaye mu, idan ka ga mutum baya zuwa masallaci sai bayan an yi kiran sallah, ya ce fala tarju khairahu, fala tarju khairahu, kada ma kai tunanin yana da alkhairi sai fa yi kiran sallah. Ba fa wai wanda yake zuwa ma shi amma yi kiran sallah liman bai zo ba, yana ƙofar masallaci yana kalla kalla agogo, sai liman ya zo zai bi bayansa don kada ya je zaman asara shi a wajensa, ko zai zo a ƙofar masallaci yana tsaye, sai liman ya wuce kawai ya shiga. In ya gama suna nafila sai ga ji sau sau, sai a yi sallah kawai a sallame shi. To shi wannan cikin magabata abin da yake cewa in ka ga mutum baya zuwa masallaci sai an yi kiran sallah, ce kada ma kai tunanin yana da alkhairi. Ya kake gani? Ka auna kanka, mu auna kanmu da waɗannan maganganun. Za ka yawan yin nafila ababe ne wanda suke kusantar da mutum zuwa ga Allah subhanahu wataala. Allah ya ce inna ha'ula'i, haƙiƙa waɗannan su a kenan kafirai. Allah yana faɗin haka ga kafirai wanda suke ayyuka na son duniya da fuskantar duniya da nisantar lahira da ayyuka da za su kusantar da su zuwa ga Allah. Sai Allah ya ce inna ha'ula'i, haƙiƙa waɗannan yuhibbuna al'ajilata, suna son me? Na suna son al'ajilata, magaggauciya, manufa duniya ta gaggawa kawai. Wa yadharuna wara'ahum, suna barin abin da yake a bayansu, Ai a gaban su, wara'ahum abin da ake nufi ai amamahu, kamar yadda ya ce a cikin suratul Kafi, wa kana wara'ahum malikun, ai wara'ahum ai amamahum. Inda wara'ahum na ai an wuce shi, me yasa za a fasa? An gani wa kana amamahum kenan. Wannan usulubi ne na Alqur'ani. Wa yadhuruna wara'ahum, suna barin abin da yake a gaban su, yawman wani yini, taqilan mai nauyi, yini ne na ranar alkiyama. Nauyinsa ba ƙaramin bala'i ne a cikinsa ba. Nauyinsa ya kai me? Ya kai annabawa ma addu'ar da suke, Allahumma sallim sallim, ya Allah aminci aminci. Annabawa kenan. Yinin abin da suke faɗa, Allahumma sallim sallim, ya Allah muna roƙonka kai aminci kai aminci. Kaga da tashi hankali ko? Yinin da yaro ɗan ƙanƙani za a haife shi kuma ya tashi da farfara. Yinin da mutane za su tashi kamar amaye, kamar duk ƴan giya ne. Allah ya ce kuma ba ƴan giya ba, ba wanda ya sha giya, sai dai azaba Allah ce mai raɗaɗi. Yinin da gashi nan bala'i mai ɗimbin yawa a cikinsa. Saboda haka mu kiyaye, mu nisanci wannan yinin mai nauyi da yin ayyuka na ƙwarai, ba wai mu guje shi ba za mu je wannan lokacin ba. Ko ka ƙi ko ka so, sai ka me, sai ka kai wannan yinin. Kana so ko ba ka so, kana so ko ba ka so, sai wannan yinin ya riske ka, sai Allah ya saka ma da wannan yinin. Cikin satin nan wani sarkin wai abin nan, me ake kiransa, wani abin nan, wai wani menene, bawan shaidan ne ko sarkin shaidan ya mutu a kudu. Wani shi bautar shaidan yake, shi shaidan ne ubangijinsa, yana da mata 57, ƴaƴa sama da 300, waye waye, shi waye abin bautarsa shaidan. An gane? Ka san wasu shaidan fa ya burge su da su yayi wa Allah tsageranci. Yi sujjada ba zan yi ba, saka kai ai mutumin ya kai. Saboda me? Saboda ai ya nuna jarumtarsa, bai ɗau kaskanci ba. Shi yasa suka gan shi a matsayin ya cancanta shi abota masa ba Allah, wal iyazu billah. To shi ma wannan mutumin yana cikin su. Shi bautarsa menene? Boka ne mai bautar shedan. Kawai shedan yake bauta. To yanzu ya mutu. Wai cikin wasiya da ya abin ne shi a cikin mota, sannan a kunna mai wata waƙar da ya fi so. An gane? To ya ka gani? Shekaran jiya na shiga wani office, na wani office, wani wai ya zo mai gidansa ƙwara ne ya mutu, arne ne ƙwara ya mutu, ya yi wasiyar cewa a ƙona gawarsa a nan Kano, sai a ƙona gawarsa. An ƙona a haɗa toka a je a zubar da ita a ruwa a wane ne. Manufa ya sai ya iska kada a haɗu da Allah, ya yi wa Allah wayo, ta ya zai dawo shi a tunaninsa. Yanzu yana sai yana shan wahalarsa. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka wuce kabarin kowane kafiri sai ka masa bishara da wuta. Arne ne yana can yana shan azaba Allah. Da haka ya zo neman izini, wai za a ba wasu 'yan Indiya ne kwangila ƙonewa, tunda daman su sun saba da ƙonewa. Ka to ka duba ganin irin waɗannan. Kaga waɗannan da yake duniya suka sa gaba ko? Allah ya ce inna haula, haƙiƙa waɗannan yuhibbuna al'ajilata, suna son me? Suna son ta gaggawa. Ita ce duniya ko? Wa yad'una wara'ahum yawman thaqila, suna barin a gaban su wani yini mai nauyi. Allah ya ce kuma nahnu khalaqnahu, ka rabu da ni da su, ni ne na mu ne muka halice su. Wa shaddadna asrahum, muka kuma ƙarfafa asrahum. Wasu Abdullahi dan Abbas da Mujahid da dama daga cikin masu tafsiri suka ce wa shaddadna asrahum ay khalqahum, muka me, muka ƙarfafa halittarsu. Allah ya ce wai za shi ina A yayin da muka so kuma baddalna amsalam tabdila, sai mu canza mutane irin su canzawa. Yanzu Allah ya so duk sai tafi da muna, sai zo da wani mutum mai kamata, ba ni bane, kai ma haka, wancan haka, su ne a duniya, gidanku shine gidansu. Yanda Allah ya tsara haka zai kasance. In Allah ya so zai aikata haka. Saboda me? Shine ya halicce mu gaba ɗaya kuma ya ƙarfafa halittar mu. Da bai halicce mu ba ma za a samu ma wani mutum maradi mai taurin kai da zai zo Allah ya ce na son kaza, ya ce ba za a yi ba, ya ce shi shaidan zai bautawa, ya ce shi mala'ika zai bauta, shi bawan Inyas ne, shi bawan wane ne, ba za a samu ba. Dan haka Allah ya ce wa idza shi'na, idan mun so baddalna amsalam tabdila, za mu canza a mutane kwatankwacin su canzawa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce inna hadhihi tadhkira, lalle fa wannan duk jawabin da ake muku wa'azi ne, wa'azi ne da tunatar da ku abin da zai faru. Inda Allah ya so ba zai muku wa'azin ba, amma yana da tausayi da rahama. Faman sha'a ittakhadha ila rabbi sabila, to duk wanda ya so ya yadda da wannan wa'azin ya bi hanya ta ubangijinsa, ai tariqan wa maslakan, ai man sha'a ihtada bil Qur'an, man ba duk wanda ya so ya shiri da alqur'ani, ka kauli ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa ma za alaihim law amanu billahi wal yawmil akhir. To me zai same su ne idan sun yi imani da Allah subhanahu wataala da ranar lahira? Me zai same su? An gane? Da wani abin cutarwa da zai same ka a duniya ko a lahira? Na'am, sai dai daga wajen makiya Allah, watakila a dake ka, watakila a zage ka, watakila a ci mutuncinka, amma dai kasancewa a wajen Allah kai ɗaukakakke ne. An gane? Ya ce wannan wa'azi ne, duk wanda ya so ya bi tafarki na Allah subhanahu wataala, ya kasance mutum mumini mai imani mai bin tafarki na Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Allah ya ce wa ma tasha'una illa ay yasha Allah. To da can Allah ya ce mai faman sha'a, wanda ya so, kada wani ya ce a to ai ni na so ko ni ban so ba. Sai Allah ya ce ko ka so din, wa ma tasha'una, ba za ma ku so ba illa ay yasha Allah, sai in Allah ya so. Kamar yadda Imam Shafi'i yake cewa abinda Allah ya so shine yake kasancewa ko da ban so ba. Suna cewa ma sha Allahu kana, abinda Allah ya so shi yake kasancewa, wa illam asha, ko da ni ban so ba. An gane? Allah ya ce illa ay yasha Allah, inna Allah kana aliman hakima. Hakika Allah aliman ya kasance, kana aliman ya kasance masani, hakiman mai hikima. Ai shine aliman da ya faɗa, ai shine masani biman yastahiqul hidaya, ga wanda ya tantance Allah ya shirya da shi. Sai mai fayyasiha lahu, sai sauƙaƙe masa shari'a, wa yuqayyida lahu asbabaha, sai kawo masa sababin shari'a. Wa man yastahiqul ghiwaya, shine san wanda ya fi cancanta da ya batar da shi, fa yasrifahu anil huda, sai kautar da shi daga me shari'a. Wala hikmatul baligha, Allah yana da hikima mai girma, wal hujjatu damigha, da hujja mai ƙarfi. ولهذا قال، saboda haka Allah ya ce inna Allah kana aliman hakima. Da haka Allah ya ce hakika Allah ya kasance aliman masani, hakiman mai hikima. Tunda ana tazantan mashi'a ko faman sha'a attakhadha wa ma tasha'una, sai ce yudkhilu man yasha, ya sake maimaita yudkhilu man yasha'u fi rahmati. Allah yana shigar da wanda ya so cikin rahmarsa, ba wanda ya sai tambaye shi Allah me yasa baka shigar da babana ba ko yayana? Allah me yasa ni ba salafe ne wani ba khalafe ne? Allah me yasa a ba'a wa Allah tambaye kawai fa man Allah ya ce yudkhilu man yasha fi rahmati, Allah yana shigar da wanda ya so cikin rahmarsa. Yace wadh-dhalimina, azzalimai fa a'adda lahum azaban alima, Allah yana tanadan musu da azaba mai radadi, yana tanadan musu azaba mai radadi. Ai manufa Allah yana shiryar da wanda ya so, yana batar da wanda ya so. Duk wanda Allah ya shiryar da shi ba shi da me batar da shi. Wanda Allah ya batar da shi ba shi da me shiryar da shi. An gane? Shirya tana hannun Allah, ba wanda yake mallaka ta saiwa sai shi subhanahu wataala. Da haka mai ƙoƙari a koda yaushe muna mu dinga roƙon Allah mai shirya a koda yaushe. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi a bisa dukkan lokuta, cikin sallarsa, wajen sallarsa, yana roƙon Allah tabbatuwa akan addinin Allah, yana roƙon Allah shari'a, yana haka. Ko a khutbatul hajarsa zaka ji haka yake ambata. Yana cewa man yahdillah fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin addu'a sa yana Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Inni as'aluka al-huda, ya Allah hakika ni ina roƙonka me al-huda, shari'a. An gane? Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisai masu dimbin yawa yana roƙon Allah me shari'a. Saboda haka ni da kai mun fi cancanta da tabbatuwa akan addinin Allah. Yana cewa hakika zukatan bayi suna ƙarƙashin juyawa cikin ‘yan yatsu Allah mai rahama, ko sai ce ya Allah mai juyar da zukata, ka tabbatar da zuciyata akan yi ma biyayya. Wannan addu'a ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka annabawa suke. Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam kaga yana roƙon Allah ya ma mutu yana musulmi, roƙon shari'a kenan. Yana cewa tawaffani musliman, bayan yayi tawassuli a baya, kai ne makagi na kaza kaza, sai ce tawaffani musliman, ya Allah kashe ni ina musulmi. Kaga addu'a kenan ko? Da haka ni da kai ba wani wanda kada mu rudu da shari'ar da Allah ya sanya. Kana kanan kai ba salafi ne, a aya alhamdulillah. An gane? Wani ai dan bid'a ne, ai wani a'a, ai baka san ƙarshen ka ba, ban san ƙarshe na ba, ba wanda ya san ƙarshen sa. Shi yasa magabata suke cewa haƙiƙa rayayye ba a amintar masa da fitina, ko da yaushe Allah zai iya fitinarsa. Shi yasa wanda ya mutu akan shari'a shi ake yadda ake yaba, amma ni da kai ba mu san ƙarshen mu ba. An gane? Da haka dagewa za mu yi da addu'a Allah ya kashe mu a tafarki managarci, ya tabbatar da zukatanmu akan tafarki yardajje, ya kuma sanya mu mutu akan ayyuka na ƙwarai. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah yana son mutum sai ta asalahu asalahu. Sai sahabbai suka ce me ake nufi da asalahu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya sanya shi ya aikata ayyuka na alkhairi kafin ya mutu, sai Allah ya karɓi rayuwarsa akan ya mutu akan mai ayyuka na ƙwarai. Wataƙila ya tashi ɗan iskansa, amma Allah yana son sa da alkhairi, dab da zai mutu sai kaga ya tuba, ya dawo, ya nutsu, yana ambatan Allah, ya dage da zuwa karatu, yana karata alqur'ani, qiyamul layli, ziyara ƴan uwa da abokan arziki, sadar da zumunci, taimakon al'umma, haka sai ga ana haka sai ya mutu. Sai Allahu akbar, kaga ikon Allah. Shekarar sa wajen 40 yana iskancin nan, amma yanzu kaga dab da zai mutu bai fi wata biyu ba Allah ya canza shi. Kai, amma muna mai kyakkyawan zato. Ai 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 ai, kaga duk shekarun da sai Allah ya me sai ya canza shi kankanin lokaci. Saboda haka mu dage da waɗannan addu'o'in na cewa Allah subhanahu wataala ya jikan mu, ya sanya, ya shigar da mu kuma cikin rahamarsa, kamar yadda ya bayani, yana shigar da wanda ya so cikin rahamarsa, azzalimai kuma ya tanadan musu da azaba mai raɗaɗi a ranar alkiyama.
Ina gana nan za mu dakata lokaci saboda mun kai ƙarshen so abin da muka faɗa daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wallahu alam. Assalamu alaikum.